Annabi alaihi salam, masu ilimi suna cewa hatta hadiri in yana zubi da ruwa yana buri ya samu kyauta irin ta Annabi alaihi salam. Shi ya fi kaka kyauta, domin kaka lokaci ne, idan lokacin ya wuce ba za ka samu ruwa ba. Shi ko ba dare ba rana, Annabi su bayarwa yake, bayarwa yake, bayarwa yake, bayarwa yake. In ka zo gabansa alaihi kana neman kuɗi, in ya ɗauka sai ya baka. In ka dawo hannun dama ya san kai ne, kace ba ni sai baka. In ka dawo hagu kace ba ni zai baka. Da ka kogo bayansa kace ba ni zai baka. In ya baka yau, komun yawansu gobe in ka dawo ba zai ce je na baka ba, baka zai. Haka yake. In ya tashi akwai wanda yake yana ta gaba, aka ce je kaman ka gan shi, kuma matalauci ne irin na kicin, talauci ne na kicin. Da ya zo sai ce masa, kafin ka zauna ga awaki nan guda 100, kora sai maka amfani. Ya kora, yana da zai godiya ce ga wata 100 ɗin nan, ya da zai godiya ce ga wata, ce ba zan iya dawowa ba. Sai tafi ƙauyensu. Tun daga wajen gari yake ƙugi, ya ƙaumu asalin jama'a ta ku musulunta, inna Muhammadan yauɗi a da'a man la yakhaful faqara. Annabi wanda alaihi yana kyauta wanda ba jin tsoron talauci. To haka yake. Ya taɓa zuwa gidan Bilal radiyallahu anhu da daddare, ya ce mun ci abinci ba, na fito ina nema ina zan samu abinci. Bilal ce saboda kai na tanadi dabino, saboda irin wannan. Ya ce ɗebi ka ci. Annabi ya ce, sai ce Bilal, ya za ka yi da hayakin wannan dabino a wata jahannama? Sai ce in fiq Bilala wala taksha min zil arshi iqlala. Ka ciyar da abin da yake, kar ka ji tsoron talauci a gurin ubangijin al'arshi. In ya dinga an tako maka ya fi abin da zaka ya haura tunaninka. To haka Annabi alaihi yake kyauta ba kakkautawa.